Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatu.
Ya kamata shugabanni shi wani abu akan wannan magana. In ba haka ba, wallahi za mu haɗu da fushin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ba daidai ba ne ba mutane su riƙa kwasar kayan abinci suna ɓoyewa sai ya yi tsada su fito da shi. Ba daidai ba ne ba. Amma wasu daga cikin al'ummarmu sana'a su kenan. Su sai kaya su ɓoye, sai lokacin da ya tsada sannan za a fito da shi. Talaka yana cikin wahala, yana cikin masifa, haka zai saya. Wani ba shi da shi. A ranar da zai fito, a ranar ne zai nemi abin da zai kai bakinsa, ya kai mai iyalinsa. Sai ya fito sannan zai nema. Shugabanni suna kallo, an rasa yadda za a yi a taimaki al'umma. Yanzu haka za yi wannan azumin kenan.
Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Assalamu alaikum. Kamar yadda in mun ba da maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka ake warkewa. Ka sa duk wanda ya karɓe shi daga yanzu zuwa kowane lokaci, shi ma ya ratsa jininsa ya masa amfani. Magani shi ne yake sai da kansa. Wannan magani na HIV da na sikila wanda nake sharhinsa a halin yanzu, kyawunsa ne ma yakan sa kai karo da shi a midiya ina yaɗa shi. Sannan gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa gurinmu suke sarar wannan magani na HIV da na sikila. A cikin maganin HIV namu da na sikila akwai na ruwa, akwai na gari. Na ruwan suna ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Na garin kuma suna yi masa algus, su canza masa kamanni, su baiwa mutum. Sai su rage masa farashi, su faɗi ɗan takaitaccen farashi don su ja hankalin mutum su ba shi maganin. To su sani, duk maganin da suka karɓa a wajenmu suke masa algus suka baiwa mai cutar HIV, ba fa zai masa amfani ba. Idan ka karɓi maganin HIV a hannuna, wato a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, za ka yi mamaki, domin maganin yana da ƙarfi, yakan ratsa jini da ɓargo, kuma duk ƙanƙantar yaro mai ƙarancin shekaru zai iya amfani da maganinmu na HIV. Komin yawan shekaru na mutum, idan muka ba shi maganin cutar HIV a wannan cibiya, take ke ƙona cutar mai cutar sikila, kariya ko normal. Wannan magani shine zai baka amfani. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini, cikin hukuncin Allah in mutum ya amfani da shi ƙone cutar take. Kuma wannan maganin na sikila yana gyara wa mai jini AS, idan ya ratsa jininsa, jininsa yana komawa AA ne da yardar Allah. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Komin daɗewar cutar emasi a jikin marar lafiyar, in ya sha wannan maganin ƙone ta yake take da yardar Allah. Duk budo ɗaya ₦5,000. Ƙarfin jinyar a cikin jinin mai cutar sikila ko kuma yanayin daɗewarta tana sa in ya faɗa mana ya sha robar maganin sama da ɗaya. Wasu idan suka ga wannan maganin na sikila gashi kuma na ruwa, ke suke kawowa cewar yana da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A taƙaice dai wannan magani ba shi da ɗaci, ba shi da tsatsi kuma ba shi da bauri. Yana da daɗin sha kuma yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja,
za a same mu a Area 1 Apo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a Da kuma Asabar shi ma.
Sannu. Mutuwa zan yi. Ba za ki mutu ba.
Kin ga ba za ki mutu ba.
Ya sunanta?
Sunanta Ummi.
Ummi. To na.
Mutuwa zan yi.
Zauna daidai ɗan taurari.
Takawanka lafiya.
Takawanka lafiya yanzu.
Ai kurum.
Zauna daidai ɗan taurari. Ai kurum. Ƙara wa Yarima lafiya.
Yaya, Ummi ta samu lafiya.
Ummi? Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Allah ya taimake ka. Wannan shine Malam Abdulrazak ɗan baiwa da nake baka labari.
To hakika za mu yi maka babban kyauta.
Godiya muke, yallaɓai.
Malam Abdulrazak ɗan baiwa ba bori yake ba, ba tsafi ba ne, ba dabo ba ne. Baiwa ce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi. Baiwan ma kuma ga dajiyar baiwa. Abinda Ubangiji yake buƙata, ya ɗaga hannu ya ce yana buƙatar kaza, Allah ya masa.
Al'umma mutanen duniya gaba ɗaya, sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gayi. In dai magana iska ne ko sihiri ko ma menene, idan kana da matsala kayan magani baka san ko menene ba, to ka ɗauki lamba ta. In dai Allah ya yarda maka yi magana, to insha Allah za a samu biyan buƙata da izinin Allah. Wannan baiwa daga Allah take. Kuma albishirin ku mutanen Makka da Madina, ina nan tahe a garin Makka da Madina, ku shirya, insha Allah za ku gani na zo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke bada a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani, suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi, wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke bada a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya. Dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauƙi insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar Gidan Kaji, cikin Uwar Soro Plaza, a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadar Lagos Street, cikin Rahama Plaza, a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall, a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block, a cikin AA Rano Plaza, a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu, za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta.
A garin Libya, cikin garin Misrata, yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.